الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه، وسيجزي الله الشاكرين لأنه شاكر عليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa da komai da yake ba mu ikon zauna a nan domin ci gaba da karatun da muka saba. Allah subhanahu wa ta'ala muke ma matuƙar godiya akan wannan baiwa, akan wannan ni'ima. Allah ya ƙara mana kuma baiwa da ni'ima da fahimta ta addinin Musulunci. Wanda ba su gane addini ba, ya Allah ka sa su gane addini, kuma idan suka gane, Allah ka ba su ikon yin aiki da abin da suka fahimta. Insha Allah, ƴan uwa musulmi, kamar dai yadda muka saba karɓar tambayoyi na addinin Musulunci ga ƴan uwa musulmi. Ya kuma za ku ji mu ƙarin ainihin wato tambayoyin da suka gabata, ci gaba da kenan ba da amsa a gwargwadon fahimta. Muna fata ƴan uwa musulmi da suke nan ga sauraron mu, na nesa da na kusa, malamanmu da almajirai, duk wanda ji kuskuren mu ba mu yahe masa ba, wallahi sai turo mana da gyara mu gyara. Duk wanda ji mun yi kuskure wajen ba da wata fatawa, ƙofa tana buɗe, ko dai ka kira ni a lambar wayata, ko ka turo min saƙo a lambar waya, in bincika inda ni kuskure in gyara. Wannan shine ƴan uwantaka ta addinin Musulunci. Ba in ji ka kai kuskure ba in tai kawai ba tare da na bi hanya ta gefe ba, na ja ka gefe na nuna ma kuskurenka, sai in taso ƙarara in ta buɗa maka wuta. Wannan ba musulunci ba ne, kuma ba ƴan uwantaka ba ne na addinin Musulunci. Kenan ana so ɗan uwanka in yayi kuskure ka kira shi gefe, ka kwatanta mai wani wuri kaza nan da aka ce kaza a sake bincika dai. Wani bai san yadda an kai ba. Eh, bai san yadda aka yi, amma wanda ya hito shi ya nuna tsageranci yayi da ganga yake yi don tozartar da musulmi, to shi kuwa wannan ana hito mai ta inda hito shi ma a maida mai martani. Eh, sosai ma. Eh, in mutum mai ya hito yana jiji da kansa tozartar da musulmi, to shi kuma in za a maida mai martani aka hito irin yadda ya yi shi ma a yi masa a maida mai martani. Amma in ɗan uwa ya taho ta hanyar kuskure ne yana bayani, ya yi kuskure, to yi ƙoƙari samu ta yadda za ka same shi ta gefe, ka kwatanta mai yadda abun da addini sai ya gyara. Wannan shi ne ‘yan uwantaka ta musulunci. In dai ba kana son ka ɗora kanka ba ne kai a ce a dama mun san ai wane ya wane ilimi. Eh, to Allah ya samu gane. Yau insha Allah da tambayoyin da ke gabanmu akwai tambaya na wani ɗan uwa da yake tambaya cewa wai ya halitta a yi ma musulmi shi sadaka ga wanda ba musulmi ba, kamar Kirista ko kuma kafiri ma wanda bai sallah, kana iya kai mai sadaka. Sannan cikin tambayar shi ya ce to shi in kamar yanzu in kafiri wanda bai sallah ba musulmi ba ne ya maka sadaka ko ya taimaka maka da wani abu, za ka karɓa? Na'am, tambaya kenan ta farko. Sannan kuma cikin tambayoyi akwai tambaya guda, shi kuma tambaya yake yi cewa wannan wani abokina ne batoranke ne, ba sai na kira sunan shi ba. Ai kana ji na ai. Tambayar ka ga ta cewa wai mace ce mijinta ya sake ta, an ɗaura mai aure da ita, da shekara guda baya gida kuma bai zo gida ba. Kuma ƙarshe dai auren ya lalace tun ba a kai mai matan ba, kuma shekara guda da an kai aure. To yanzu matan nan wai yake tambaya shin sai ta yi akwai wata iddar da za ta yi ko kuma yaya? Za ka ji amsa in ji kaji abokina. Sai kuma tambaya ta gaba, shi kuma wannan tambayar shi kuma ce, shi ma wannan takanas ta Kano zo min a nan masallacin. Ya ce babansu ne Allah ya ma cikawa. To daga cikin gadon da babansu ya bari magadan dai, ya ce ya bar magada maza su bakwai, kuma mata su shidda, da mace aure wadda ta yi mai takaba. To yanzu malam muke son ai mana bayanin gadon yanda yake saboda wani ɗan uwanmu, wani ƙaninmu. A taƙaice da nuna wani ƙaninsu ya zo ya yi ƙoƙari shi ne raba musu gadon. Ƙanin nasu ya raba gadon ya ba kowa nashi.
To duk tambayoyin da ya mace, to amma akwai wani wanmu wanda ni muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. To shi ko Allah mai cikawa tun gabanin ma ya haifu bai da ɗa. Allah mai cikawa. To yanzu kuma babanmu da ya rasu bar mu ɗin nan, yanzu shi wance ne uwarsu ɗaya da mu, uba muka haɗa, uwarsu daban. Uwarsu daban mu ko wannan wanda Allah ya ma cika gabanin babanmu shi mutu cewa da shi uwana ne uwa ɗaya uba ɗaya. To amma kuma wajen a raba gadon nan na babanmu sai an gama duk gaba ɗaya an ka raba ba a hidda mai nashi ba. Inda yake nuna mace da ya tambaya sai wancan ce mishi a'a, da ce ina gadon wani ai ba hiddo shi ba. Ya ce a'a ai wani ka san ko da mota bai da ɗaki yanzu ba gadon shi ba sai an hidda mai ba, duk gaba ɗaya za a raba za a raba gadon. Yana ƙarin tambaya ce to wai shi ya gane cewa shin wannan ɗan uwan nasu tunda shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya su da shi, shi ko wancan uba ne suka haɗa. To yanzu kuma an gama gaba da cikin gadon uban da aka raba sai bara ba hidda mai nashi kaso ba shi mamacin hai daidai ne haka ɗin. Duka ƴan uwa ko ne ɗan uwa yana iya gadon su ko kuma akwai wanda suke gadon wannan ɗan wanda suke shi shaƙiƙin sa ne. Ina fatan masu saurare kuna fahimta ko kuma kuna ɗan fahimta. Ba dole ba ne sai ka fahimci abin 100%. Almuhimmu dai ka fahimci wani abu saboda shi gado haka yake. Ba kaman kowane irin karatu da ake ba da an karanta ka gane, da an karanta ka gane. A shi gado daban ne wallahi, daban ne. Eh, bai zama cilas sai ka fahimci duk abin da ake nan gayi, amma alhamdulillah maraba an so haka. Mustahabbi ne an so a ce duk bayanan da ake nan gayi muke nan gayi na gado a ce kana gane. An so wannan ya samu, amma kuma ba wajibi ne dan bai samu tunda ba malami kake ba. Ko malami kake bai samu gare ka sai malamin gado wanda karanci gadon shi kaɗai zai iya fahimtar abun dalla dalla. Amma duk malamin da ba malamin gado wallahi ina Nana ta bai fahimtar gado, bai gane komai. Komai ɓaɓatu ne, komai kohon bakin shi in ya zo wannan fanni dole ya ci burki, bai gane abun da ake nufi ma. To da haka shi muka ce ba wajibi ne kowa sai ya fahimce shi ba, abun da aka so dai ka ɗan fahimci wani abu daga cikinsa. Allah ya sa mu gane. To shi wanga tambaye shi kun gani akwai matsala cikinta. Yanzu gadon wancan ya raba gadon gaba ɗaya hawan na ɗan uwan nasu. Kenan ma'ana wane ne adda gado? Shin wancan da suka uwa ɗaya uba ɗaya su suke cancanta su gado ɗan uwan nasu ko kuma duk gaba ɗaya har da ƴan uba suna su gade shi ga wa'yan ga. Gaba sai ce kuma mata ubansu sai aka ba ta rabon namiji. Ya ce wai a haka nan ne ake ita da ta kaba rabon ɗa namiji ake ba ta. To kuna ji wannan duka akwai taɓargaza ciki. Yake tambaya malam muna son a mana bayani wannan. To insha Allah za a yi bayani. Kafin bayani dai sai mu fara tambaya ta farko wanda da yake tambaya cewa shin ya halitta wai a ai wanda ba musulmi ba, shi musulmi shi sadaka ga wanda ba musulmi ba, ko shi ainihin wato karɓi sadaka gare shi. Alal haƙiƙa subhanaka Allahumma bihamdik subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Babu shakka ya halitta ai ma wanda ba musulmi ba sadaka. Ba Yahude ne, Kirista ne, a'a kafiri ne bai sallah, in dai sadaka sadaka ce ana yin ta ga kowa kuma sai Allah subhanahu wataala ya karɓa. Ana fahimta? Yawwa, da haka Allah bai hana yin sadaka ko wani alkhairi ga mutumin da ba musulmi ba. Allah bai hana wannan ba. Idan kai da niyyar Allah ya baka lada ko da niyyar ihsani tsakaninka da shi, ku yi sulhu da juna, ka gyara zamantakai ka da shi ko ba musulmi ba ne sai Allah ya baka lada. Tunda Allah ya ce wa sulhu khair. An gane ko? Sannan Allah subhanahu wataala in ka duba a suratul Mumtahana aya ta 8 yana ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. La yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. La yanhaakumullahu, Allah baya hana ku yin alkhairi. La yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din, bai hana ku kyautata mu wa'annan da ba su yaƙe ku a cikin addini ba. Bi ma'ana ba su yaƙe ku saboda addinin ku, shine ma'ana fid dini, bisababi dinikum. Ba su yaƙe ku a dalilin addinin ku dole sai kun bar addini, ba su yaƙe ku ba wa'annan mutane. Allah ce baya hana ku. An gane ko? Sannan ba su ƙara da ƙaro walam yukhrijukum min diyarikum, kun ba sa kun kai hijira kun ka bar ainihin gidajen ku ba saboda addinin ku su kore ku.
Wa'annan mutane kafiran amana kenan, kafiran amana. La yanhaakumullahu an tabarruhum. Allah bai hana ku riƙe musu alheri, kuna musu kyauta da sadaka da taimakawa. Wa tuqsitu ilaihim, kuma in wani abu ya samu tsakaninku, wata husuma tsakaninku da su ko tsakanin wani naku da wani nasu, ku yi musu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitina, lalle ne Allah yana son masu adalci. Kaga wannan ayat ke nuna kowane mutum kai ma sadaka, kai ma alkhairi, Allah yana buƙatar, Allah yana son haka, maraba da kai, kuma Allah zai baka lada. Na'am, sannan kuma kafiri in yayi sadaka Allah zai karɓa, kamar yadda malamai suka ce. Kafiri akwai ayyukan iya yi su Allah bai ba shi lada, bai karɓa. An gane ko? Amma daga cikin ayyukan da zai aikata a nan duniya Allah ya karɓa, ba a lahira ba. Sai a bashi sakamako a nan, ba wai a bashi lada. Afwan, in ma na ce a bashi lada kuskure ne. Sai a bashi sakamako a nan. Ana fahimta? Kenan ba a lahira ba. Saboda babu sharɗin da ke sa ya samu sakamako lahira shine imani. Hadisi ya tabbata a hadin Sahih Muslim, wanda Imam Nawawi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza amila al-kafiru hasanatan, idan kafir ya aikata wani kyakkyawan aiki, idan ban manta ba ina ji haka lafazin hadisi shi, kamar da Imam Nawawi ya zo da abin hadisin, idza amila shi innal kafir, afwan, innal kafira idza amila hasanatan, lalle shi kafiri idan ya aikata.